Jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha ta Labaraina TV, ina muku sallama. Yau ma Allah ya sake sada mu a fagen wasan gargajiya na Angasawa, wadda ake ce da ita Pusdungas, wato rawan al'ada ko kuma wasanni na al'ada da ake yi kowane shekara, na bana Pusdungas 2024. Wannan fage dai Allah ya tara mutane daga wurare daban-daban, daga yanki daban-daban, sun haɗu a wannan fili saboda a sada zumunta, a nuna ɗayantaka da ƙauna da kuma sada zumunta. Wato kabilan Angasawa daga wurare daban-daban na Bauchi da Plateau da wani gefen Jigawa, Allah ya sa da damansu suka zo wannan fage saboda a yi wannan wasa. Kuma a wannan fagen akwai wasanni daban-daban wadda kowane yanki suka zo suna nunawa. Amma a wannan shiri zan kawo muku kaɗan ne daga ciki. Baya ga nan watan lokaci zan sake kawo muku cikakken shirin da kuma cikakken bayani akan wannan hidima da aka yi a wannan shekara. Angasawa dai wasu kabilu ne da ake samun su a jihar Bauchi da Plateau. Akwai kuma wasu tsirarunsu da ake samu a jihar Jigawa. Duka dai yare ɗaya ne, al'ada iri ɗaya ne, kuma abin da aka sani a Angasawa na Plateau haka ne yake a cikin Angasawa na Bauchi da kuma Jigawa. Don haka Angasawa ɗaya ne ko ina ka same su. Kamar yadda na faɗa cewa al'adun nasu iri ɗaya ne, yanayin rawa da kiɗa na Angasawa duk inda suke baya canzawa. Idan ka ga rawan Angas, ka riga ka san cewa lallai wannan na Angasawa ne. Ga mata suna nan suna kewaya mai makaɗi da kuma maza suna tsakiya. Baya ga makaɗi za a sami maza wanda suke da baza da kuma wani kayan kaɗi da ake naɗawa a ƙafa, ana girgiza shi da ƙafa, ana bugawa, shi ma yake ba da wasu ƙara na inganci masu daɗi wadda ke haɗuwa da kiɗan ya ba da sauti na wannan waƙoƙi. Don haka za a ga wannan naɗi a ƙafafuwansu, ga su da fatu an naɗa a kunkumi. To wannan rawa ita ce rawan gargajiya na Angasawa. Rawa ne na ban sha'awa, kuma duk inda Ba'angashi yake, inda ya ji wannan rawa, hankalinsa yakan tashi, shi ma yakan yunkura saboda ya rausaya. A mai sauraro idan yana kallo za a ga a wannan fagen da maza da mata da yara da manya duk suna nan suna kewaya, suna rawa da tsalle da buga ƙafa da waƙoƙi. Ga waƙoƙi iri daban-daban, amma idan ba kai Ba'angashi ba ne sai an maka fassara saboda ba ka iya gane kalaman, duk da dai yawancin waƙoƙin da Hausa suke yi, amma sai in sun maka bayani ka iya gane lallai menene suke cewa. To ni ma kiɗan ya min daɗi, na ɗan rausaya daidai nawa, da fatan mai sauraro shi ma zai ɗan rausaya saboda ya sami nishaɗantuwa. Kamar yadda na faɗa, wannan rawa yana kawo zumunta tsakanin mutane da ke wurare daban-daban da kuma addinai daban-daban. Wannan fagen rawa za a ga da Musulmi da Kirista, da yaro da babba, da jahili da mai ilimi, da talaka da basarake, da mai kuɗi da mara kuɗi, duk an taru a wannan fagen ana rawa cikin nishaɗi da murmushi da dariya da kuma ƙauna na juna. Lallai wannan irin hidima yana kawo ɗayantaka da kuma inganta kyakkyawan zumunta da ke tsakanin al'umma. A wannan fage ba kawai lallai Angasawa ba ne ba, akwai wasu kabilu wanda sukan zo su kawo ɗauki ko su zo wajen kallo.
Ko kuma su kara wa bikin daɗi ta wajen kasancewarsu. Don haka akwai mutane iri daban-daban. Kai mai sauraro, bayanin wannan rawa yana da dama. Don haka mai sauraro, ina roƙonka, idan wannan rawa ya ma daɗi, kar ka manta ka danna subscribe, ka kuma danna like, saboda ni ma in ji ƙarfin gwiwa in kara kawo maku wasu abubuwa na al'adu da ake faruwa a wasu kabilu daban-daban a wannan tasha. Idan mai sauraro yana son wasu karin bayani akan wannan al'adu na Angasawa, sai mu sadu a comment section, sai ka je ka rubuta menene sosai kake so a dangane da wannan hidima na Angas, ko kuma idan akwai wasu kabilu da kake ji kana so a wannan tasha ta samu ta kawo maku yadda al'adun suke, sai ka rubuta a comment section. Insha Allah ni za mu ɗauki nauyi mu kawo muku wannan shiri da kuma bayani kan wannan al'adu da kuke so ku sami bayanai a kansu. Mai sauraro, Allah ya sada mu a comment section. Kar ka manta ka danna like, subscribe, ka kuma sharing wa 'yan uwa da abokan arziki saboda ci gabanmu duka. To mai sauraro, a sha kallo lafiya, da fatan za mu sadu a comment section.